Ruwan Birri Garas, ruwan da aka wanke manzon Allah da manzon Allah ya mutu. Wannan ruwa a farfajiyar nan da manzon sallallahu alaihi wasallam ya fito kasan Makka ya shigo Madina, ya bi wanga unguwa, ya dace wanga rijiya yana nan. Wannan rijiyar nan a lokacin aka ce wai ruwan nan yana da wani gishiri gishiri aka, shi yasa bai da daɗi. To manzo Allah kuma ya kai nan yana bidan ruwa yayi alwala ya sha. She aka dibo mai wannan ruwa da yayi alwala ya kare, she yayi addu'a ya tofa a cikin wannan ruwan na Birri Garas. To tun da manzon Allah ya sofa wannan ruwa an nushe a ciki, hali yau ga muna maka magana, test ruwan ya sake ga daɗi kaman abu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. A kamar yadda muka fara nuna muku wannan bidiyo, idan kuka biyo mu cikin bidiyon za ku ga a yadda wannan bawan Allah yake ƙoƙari, inda ya tattaki ya ziyarci wata rijiya wanda take mai muhimmanci, wanda tarihi ya zo da ita, wanda malamai sun sha bayani a littattafai dangane da wannan guri, a inda yake magana akan abubuwan da suka faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan rijiya. Ɗaya daga cikin abin da ya faɗa ma, inda yake magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, watan yawunsa mai albarka da ya sa a wannan rijiyan, da ruwan bai da daɗi sosai, amma da ƙarshe ya dawo ruwa mai daɗi. To sai dai akwai wani abu da ya kamata mu ɗan kula da shi wajen yadda yake bayanin, inda yake cewa mutuwa ɗin yake danganta shi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar mu a irin lahaja, wato yare irin namu na Hausa, ba mu cika cewa mutuwa, mu faɗi kalma haka gatsau ga mutumin da muke ƙoƙarin girmama sha'anin mutuwarsa ba. Mun fi danganta cewa mu ce rasuwa, saboda kalmar kamar ta ɗan fi nuna ladabi da kuma girmamawa ga wanda aka faɗa masa irin wannan kalmar. To akan yi haka ga wani ma, ina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau mu kula wajen faɗin wannan kalma, ya kamata mu ce rasuwa akan mu ce mutuwa ɗin. Duk da dai hakan ya danganta daga yadda mutum yake nufi a zuciyarsa da kuma yanayin yadda su irin nasu Hausan take tafiya. Amma mu kamar irin namu Hausan a nan Najeriya, mafi yawanci mun fi yin maganar mu ɗan saka da cewa rasuwa akan mu ce mutuwa ɗin. To Allah ya sa mu dace. A wannan ba shine muhimmin abin da muke so mu kawo muku, amma dai saboda shi ma yana da muhimmanci ya sa muka ankarar da ku akai. Idan ku biyo mu cikin bidiyon za ku ga cikakken bayani da kuma yanayin yadda yake haska gurin. Lallai duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗin wannan kyakkyawar rahoto da irin bayanai da kuma aka kawo da su, wanda mutum zai gani ƙuru-ƙuru da idonsa, wanda kuma duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaske zai yi fatan Allah ya ara masa rai da arziki, ya hore masa yadda zai zo ya ziyarci wannan guri mai albarka, domin shi ma a ce kar a yi babu shi. Allah ya taimake mu, ya sa mana albarka, ya kawo mana dalilai. Mu je zuwa.
To manzo Allah kuma ya yi mafarki wannan ruwan, Allah subhanahu wata'ala ya ce wai wannan ruwan, ruwan da manzo Allah zai sha a cikin gidan aljanna. Na biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam da zai mutu yayi da manzo Allah zai bar duniya, sai manzo Allah ya ce wai wannan ruwa yake son a zo a dibi abin ga bucket ɗaya ɗaya bakwai, bucket ɗaya ɗaya bakwai, a zo a wanke shi da shi. Waɗanda suka wanke manzon Allah da wannan ruwa, aka zo aka dibi daidai bakwai aka wanke manzon Allah da shi. Shi yasa wannan ruwa ruwa ne mai albarka. Yanzu Saudiya suna gyara gari, shi yasa ya bani yanzu an kulle. Akwai lokacin da suke budewa ana diba. Ni haka ina da kwankwanshin nan tun na 2003 har yau yana je gida, ina amfani da rukiya da su. Ina da na 2024, last year ma na dibi, amma shekaran da muka zo 2025 ba buɗe ba. Wannan shi ake ce mai ruwa na Birri Garas ko kuwa rijiya na Birri Garas. Yanzu an gyara wurin Birri Garas well, amma rijiyar da kan shi, shi kake kallo a ciki. In ka shiga a ciki aka naka iske rijiyar da kanshi ke ga kake kallon shi a ciki. Wannan shine rijiyar nan da kake kallo. A farko mun zo daga nan, muna zuwa daga nan ne mu zo mu dibi ruwan, she mu dibe shi aka. Wannan shine rijiya. To kagan wannan shine the Garas well. Haka kai ma ya ka pause shi ka karanta. Gashi nan na saya maka shi ka karanta, ka je kasa ka karanta. Kai ma za ka yi ka je Ka gugun shi, in ka gugu ya gwada maka Garas well, Birri Garas, ruwa da aka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi.
To masha Allah, alhamdulillah. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun yi farin ciki da shi. Abu na ƙarshe shine muna addu'an Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wannan guri mai albarka domin mu ziyarci gurin, mu ma mu sha daga cikin wannan ruwa kuma har mu yi guziri da shi. Kamar yadda shi wannan mutumi Allah ya ba shi hikima da wayo na duk shekara idan Allah ya kawo shi gurin yakan yi ƙoƙari ya yi tanadi, ya ɗibi wani abu ya tafi da shi, wanda ya ce ga shi yana da ajiyayyen ruwan tun na wasu shekaru. To abin da ya kamata mutane su gane kenan, duk wani abu da aka danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba maganan takalmi ko tufafi ba, duk wani abu, hatta in guri aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wucewa gurin, to yana da kyau idan Allah ya baka dama ka je ta wannan yankin, to kai ƙoƙari ka ziyarci gurin kuma ka je ka nemi albarkan gurin. In na zama ne ka zauna, in na sha ne ka sha, in na kwanciya ne kwanta, kai in na wani hidima ne da ake yi a gurin kai ma kai ƙoƙari ka yi domin kar a barka a baya. Kuma kada ka sake ka bi irin ruɗin masu cewa bid'a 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 ɗin nan. Idan ma ka bi wannan ruɗin to ya rage naka, kai dai kai asara. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ragu da komai ba, darajarsa yana nan a yadda yake kullum ma, sai dai Allah ya ƙara masa tsira da aminci da kuma ɗaukaka. To a nan dai za mu tsaya a wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗinsa. Muna fatan za ku mana sharing ɗinsa, sannan za ku mana liking domin saƙon ya kai inda ake so kai. Mun gode da bibiyar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.